نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah sarkin baiwa mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa da yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa muke haɗuwa a wannan masallaci mai tara albarka, Jami'u Khadija wa Usman, a wannan unguwa ta Hotoro, a wannan yini na Asabar. Yau muna nawa ga wata kenan? 11 ko ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya daidai da 25 ko? Haka ne? 25 ga watan bakwai miladiya 2026. Idan yan uwa ba su manta ba, muna cikin dai kurakurai da suka shafi, ko mu ce kusakurai da suka shafi kewayawa biyan buƙata, zagayawa ban ɗaki ko? Allah ta'ala ya datar da mu. Masha Allah. To insha Allah ta'ala za mu tashi lamba ta 4, shafi na 11 kenan insha Allah ta'ala. Mala ya ce lamba ta 4, alkalamu inda takhalli. Alkalamu inda takhalli, yin magana a lokacin da mutum yake mai banɗaki yake biyan bukatarsa. Mutum yana tsugune sai ya kasance mai yana magana ko? To wannan kuskure ne, ya kewaya banɗaki yana magana kuskure ne. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Mala ya ce alal mutakhalli, ya zama wajibi ga wanda ya kasance zai zagaya ya biya buƙata, an ya kuffa anil kalami, ya kame gabarin yin surutu mutlaqan, kowane irin magana. Nan faɗin sa mutlaqan ma'ana kowace iriyar magana. Magana nan ta shafi addini ne ko bata shafi addini ba? Mun fahimta? Shine ma'anan mutlaqan. Sawa'an kana dhikran, shin ambatan Allah ne, aw ghairihi, aw ghairahu, ko waninsa, illa li darurati, sai in fa akwai larura. Fala yaruddu salama, kada ya amsa sallama, kada ya maida ma wanda ya masa sallama ko? Kaga me zai masa? Sai dai masa gyaran murya. Yanda aka taso aka ga ana yi gyaran muryar nan ita ce abin da ta kamata. Wala yujibul mu'adhdhina, kuma ba zai amsa wa ladan ba. Yanzu ladan yana kiran sallah, mun san abubuwa biyar ake buƙatar dukkanin wanda ya ji kiran sallah ya kiyaye su ko? Abubuwa biyar ake so da mu yayin da ladan ya fara kiran sallah, to mu kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar. Abu na farko, muke faɗan duk abin da ladan yake faɗa. Abu na farko, da zarar ladan ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, to mu daina duk wasu ayyuka da muke. Mun fahimta? Duk wani aiki da mutum yake ya daina shi da zarar ya ji ladan ya fara kiran sallah. Abu na biyu kuma shine me? Da zarar ka ji ladan ya zo ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, a nan idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, zaka ce raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Mun fahimta? Sannan hayya ala salah, la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billah. Ko kaga kai abubuwa biyu kenan. Na farko, ka daina aikata dukkan wani aiki da ya kasance shari'a a aikin da bai shafi kiran sallah ba. Mun fahimta ko?
Na biyu kuma mutum ya kasance idan aka zo shahada, faɗin ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah a cikin kiran sallah, zai ce raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Mun fahimta? Abu na uku kuma, da zarar an gama kiran sallah sai kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Bacin kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na huɗu sai ka nema ma annabi sallallahu alaihi wasallam wasila. Wasila wani babban matsayi ne da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda ya cancance shi in ba mutum ɗaya ba, ya ce ina fatan da kasance ni ne mutum ɗaya nan. Na biyar kuma sai ka roƙi alkhairin duniya da lahira. An fahimta? To dukkanin kiran sallah in ana yi, duk mai sauraron kiran sallah abubuwa biyar ɗin da ake neman sa da shi. Abu na farko muka ce me? Zai daina surutu ko? Ya daina kuma duk aikace-aikacen da yake. Abu na biyu kuma fa, ya amsa wa ladan duk abin da yake faɗa. Sai in ladan ya zo hayya ala sala, a afwan, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, shahadatain. Mutum sai ce mai raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya ko rasula. Fahimta? Abu na huɗu shine ne ya roƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam wasila bacin yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyar kuma ya roƙi alkhairin duniya da lahira. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Amma nan wala yujibul mu'adhdhina, wanda yake cikin banɗaki ya ji an fara kiran sallah ba zai amsa wa ladan ba, shi ban da shi bai shafe shi ba. Mun fahimta? To tambaya a nan, idan waya ta fara kiran sallah lokacin sallah ya shiga, ko rediyo, zaka amsa kiran sallar nan? Wala yushammitu atisan, ba zai gaida wanda yayi atishawa inda mutum yana cikin banɗaki. Mun fahimta? Mun fahimta. In mun zo ƙarshen karatu a tattauna wannan insha Allah. Wala yushammitu atisan, kada ya mai gaisar da wanda ya mai atishawa. Ka san wanda ya atishawa zai ce alhamdulillah, kai kuma sai ka ce masa mai yarhamu, ba yarhama. Muna kuskure, sai a ce yarhamakallah, yarhamakallah. Ma ɗin nan ba fata ce akan ta ba, rufu'a ce akan ta. Yarhamukallah. Mun fahimta? Mun fahimta? Ba yarhamakallah ba. Shi kuma sai ya ce mi yahdikumullah wa yuslih balakum. Allah ta'ala ya datar da mu. Li hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma, hujja shine hadisi Abdullahi dan Umar, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare su, cewa anna rajulan marra ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya wuce annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul, alhali annabi sallallahu alaihi yana bawali. Fa sallama alaihi, sai yayi ma annabi sallallahu sallama, falam yarudda alaihi, annabi sallallahu sai ya ki maida masa sallama. Wannan hadisin sahihi ne, Imam Muslim ya fitar da shi da Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Nasa'i. Qala Shawkani, Imam Shawkani yake cewa wa huwa yadullu, dan haka wannan hadisin yana nuni ala karahiyati zikrillah, kan cewa makaruhi ne mutum yana cikin banɗaki ya ambaci Allah ko hala qada'il hajati, lokacin da mutum yake tsuguno yana biyan buƙata, walau kana wajiban, ko da ko ambatan Allah nan wajibi ne, ko da ko zikirin nan wajibi ne. Ko menene wajibin? Mala ya ce karaddi salam, kamar amsa sallama. Duk wanda ya ma sallama wajibi ne ka amsa masa. Ba za ka ce kan cewa ai ba ma shiri da shi ba, ko kuma ba da zuciya ɗaya ya mun sallama ba. A'a, inda ya ce assalamu alaikum, to wajibi ka amsa masa. Haka nan idan ba kwa jituwa da shi an samu saɓani, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sahihinsa, mafi alkhairi daga cikin mutane waɗanda suke husuma tsakaninsu wanda ya fara ma ɗan uwansa sallama in an haɗu.
Amma ana zuwa ɗin nan za a haɗu, sai shaidan ya zo zuciyar na farko, sai ya je zuciyar na biyu. Ya zo zuciyar na farko sai ce bari na ga zai mun sallama, ɗan girman kai ko? Shi dai shaidan ɗin da ya wannan sai ya tafi zuciyar na biyu, sai ya ce bari na ga zai mun sallama ko? Sai ka ga wannan yana jiran wannan ya mai sallama, wannan yana jiran wannan ya mai sallama, duk sai su ƙi ma junansu sallama. Sai su gaskata waswasan nan na shaidan. Allah ta'ala ya dace da mu. Shi yasa mai da sallama wajiba ce. Idan mutum ya yi ma sallama, za ka mai da masa. Fuskokin mai da sallama guda uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan mutum ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, babu ƙarin lafazin ta'ala ɗin nan da muke ƙara. In ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ana so kai da zaka amsa masa sallamar, ka amsa masa da wacce ta fita sa. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul nisa, wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ko yayin da aka gaishe ku da gaisuwa, to ku mai da gaisuwa kwatankwacinta ko kuma wacce ta fita. Ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kaga ya kure ko? Sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sai kai masa murmushi ko ka daga masa hannu. Ba mutum kuma ya zo ya ma sallama, assalamu alaikum, kace barka ne. Mun san ana wannan ko? Assalamu alaikum, kuna lafiya? Kaga an yi haka. Kan ma miƙo ma hannun sai a make shi haka, kuna lafiya? Ba daidai ba. Alkhairi ne mutum yake haramta ma kansa da kansa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan magana ta Imam Shaukani tana cikin littafin Nailul Awtar. Wa qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi yake cewa la yanbaghi lahu an yatakallam. Baya kamatuwa ga wanda yake tsuguno yake cikin banɗaki yayi magana. Wannan magana tasa tana cikin masail na Ibn Hani. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi yake cewa qala al-Imam wala yadhkuru Allah bi lisani, cewa ba zai ambaci Allah ba da harshensa ala qada'il hajati, lokacin da yake biyan buƙata. Wa idza aqasa ala al-khala, idan wanda yake biyan buƙatar sa yayi atishawa, tun yana cikin banɗaki sai atishawa ta zo masa, ko yahmadullaha fi nafsi, to ya me ya gode ma Allah a cikin zuciyarsa, ko qalahu al-Hasan. Wannan ita ce fatawar Imam al-Hasan al-Basri wa Sha'abi da Amir ibn Sharahbil, ko ash-Sha'bi wa Nakhai da Ibrahim an-Nakhai. Wannan magana tana cikin Sharh Sunna. Wa yajuzu al-kalam, ya halatta mutum zai iya magana idan yana cikin banɗaki li daruratin, idan fada larura, ko ai mun san ka'idar malamai, ad-darurat tubihu al-mahdurat, wato larura takan sabbaba a halatta abin da dacin aka haramta shi. Mun fahimta? Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa akan mushe, ko sai ce illa maqturiltu, sai ga abin da kuke halin matsuwa da takura a kansa. Allah ta'ala ya dace da auli ma la budda min, ko kuma ga abin da babu makawa sai fa mutum yayi magana. To menene misali na larura ko kuma na abin da babu makawa sai mutum yayi magana? Mala ya ce ka irshadi a'ma, kamar nuna ma makaho hanya ko faɗakar da makaho, yukhsha alaihi min at-taraddi, wanda ake jin tsoron zai iya mai Faɗawa cikin rami ko rijiya ko wa ghairi zalika da wani wannan. La'alla ka dora ko kin dora girki akan gas ko kin manta shaf, abin nan kuma yana ƙoƙarin ƙonewa ko mai ne ko wanda yayin da ya ji wuta ya ji wuta, me yake fara? Wuta ce take tashi ko? To kana ban ɗaki ko kina ban ɗaki, babu laifi ki ce wance je ki kashe mu ko wane je ka kashe mu, wance sauke mun abincin nan ko in fahimta? Ko kuma yaro ne aka bashi yana tafiya ko rijiya a buɗe, an manta a buɗe, babu laifi a ce a kula da wani, rijiya tana buɗe ko? Allah ta'ala ya samu dace. Ko a wasa ake da wuta, ta kawo ta ƙasa, ta kawo ta ƙasa, babu laifi kana cikin banɗaki za ka iya cewa kashe min esin nan ko? Ko? Kar ta yi wa mutum mai barna, wanda a ƙa'ida an ta yi ma barna an ce za ka rubuta kai claiming damage. A ƙa'ida. Amma na ɗin in ka rubuta menene ba ma mu damu ba. Kuma a Najeriya fa akwai masu rubuta. Mu dai mun saba al'amuranmu sai mu ce me Allah ya isa ko? Haka muka saba. Komai sai mu ce me Allah ya isa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kamar yadda muka yi magana wancan satin, da zara an mana abu ya wuce shikenan. Za mu yi bambami dai a social media, daga nan kuma shikenan. Yanzu misali mu ɗauka mafarautan nan da aka tare su aka kashe su. An ƙarata da magana? Da gwamnatocinmu da masu faɗa a jinmu da mu talakawa an ƙarata da magana? Har yanzu ba a ƙara ba. Da haka aka zo a ƙara kashe wasu, a ƙara kashe wasu. Allah ya kiyaye. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa wa yukrahu, an karhanta an yuzkara Allah ta'ala, a ambaci Allah madaukakin sarki, ko kuma ka ce an yadhkura idan ka ambaci fa'ilin kenan. Wa yukrahu, an karhanta an yadhkura Allah ta'ala, mutumin da yake biyan bukatarsa ya ambaci Allah madaukakin sarki a cikin banɗaki. Aw ya takallama bi shay'in, ko kuma yayi magana ko mai kankantarta, qabala khurujihi, kafin ya kai ga fitowa daga banɗaki, illa li daruratin, sai dai fa in akwai buƙatuwar haka. Fa in aqasa, da zai atishawa, hamidallaha ta'ala bi qalbi, ya gode ma Allah a cikin zuciyarsa. Wala yuharrik lisana, kada ya motsa harshensa. Ka san zikiri so ake harshen ka ya motsa, labbanka su motsa. Wannan shine zikirin da sunna ta koyar. Allah ta'ala ya datar da mu. Wannan magana tana cikin Rawdatul Muhibbi da Rawdatul Talibin. Lamba ta 5, adamu listinzahi, rashin tsarkakuwa daga bawani. Mutum yana zuwa yana yi fata-fata kawai ya zuba ruwa ya miƙe. Mun fahimta? Ya ƙi bari ya ɗige, in ya ɗige sannan kuma ya yi tsarki. Wannan rashin tsarkakuwa daga bawali fitsari shi ma ba ƙaramin laifi ba ne. Mala ya ce adamu tatahhuri min al-bawl, rashin tsarkakuwa daga bawali. Mutum ya ƙi bari bawali ya ɗige ya ƙare kafin ya miƙe, kafin ya mai da tufafinsa. Mala ya ce wa qad hazzarana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargade mu, ya ja kunnen mu, ya ce tanazzahu min al-bawl, ku tsarkaka daga fitsari, fa inna ammata azabil qabri minhu, saboda galibi gabaki ɗaya daukacin azabar kabari daga dalilin rashin tsarkakuwa daga fitsari ne. Allah ka tsare mu. Ga wannan hadisin babu Dara Qutni ya fitar da shi da Ibn Abi Hatim. Wannan kuma yake ƙara tabbatar mana kan cewa azabar kabari gaskiya ce. Azabar kabari gaskiya ce, kamar yadda Ni'imar kabari take a matsayin me? Gaskiya. Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Da haka sai mu ƙoƙari mu kiyaye. Wa an ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare su. Kaga kenan gabanin mu shiga wannan, tsarkakuwa daga fitsari sunna ne ko wajibi ne? Wajibi ne. Me yasa ya zama wajibi? Saboda duk abin da zai jawo a wa mutum azaba a kansa, wannan abin nan wajibi ne. Mun gane? Barakallahu fikum. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare su, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haqiqa annabi sallallahu marra bi qabraini, ya wuce wasu kabarurruka guda biyu. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce innahuma yu'azzabani, ana yi musu azaba kabarurrukan nan guda biyu. Ku fahimta? Innahuma yu'azzabani, ana musu azaba kabarurrukan nan, ma'ana na cikin kabarurrukan nan ana musu azaba. Mun fahimta? Kaga wani kyawu na Arabiya, idan mutum ya karanta da innahuma yu'azzibani, yu'azzi, ma'ana su biyun nan suna yin azaba, sai kasance su suke yin azaba. Amma yu'azzabani, ana musu azaba. Mun fahimta? Yu'azzabani sai kasance na'ibul fa'il ne ke. Yu'azzibani nan kuma an ambaci fa'il din. Fa'il ɗin nan sai kasance lamiri ne, takadirinsa shine mai alif ɗin nan. Yu'azzabani shi kuma sai kasance na'ibu fa'il ne. Ina na'ibu fa'il din? Takadirinsa shine alifu tasniya ɗin nan. Wallahu ta'ala a'lam. Alamar li'irabin kuma shine ne, ita ce nunin din. Mun gane. Annabi sallallahu alaihi ya ce wa ma yu'azzabani fi kabir, ba fa a dalilin wani babban abu ne ya jawo ake musu azaba ba. Babban abu ba ana nufin babban abu a wurin Allah ba, a'a, su a ganin idansu, su a tunaninsu ba babban abu ba ne lokacin da suna duniya, ba ana nufin lokacin da suke cikin kabari ba. Suna cikin kabari kuwa duk abin da zai hana mutum sukuni ai babban al'amari. Ma'ana a duniya ba su ɗauki abin da suke aikatawa a bakacin komai ba. Wato wannan maganar akwai jan hankali a cikinta, akwai hatsari, akwai kuma nuna mana mai taka tsantsan. Ma'ana sau da dama abin da mutum bai ɗauke shi a bakin komai ba, shi a duniya yana ganin ba wani abin ba ne, mai taka kara ba ballantana ya karya, sai zama dalilin yi masa azaba a cikin kabari, sai zama dalilin hana shi sukuni ame a cikin kabari. Wataƙila wani zai ce, ai ba wani na jikinsa ne, tufafin nasa ne, a shari'a ce ta umarce ka. Allah ta'ala ya dace da mu. Yace amma ahaduhuma fa kana la yastatiru. Annabi sallallahu alaihi ya ce ɗaya daga cikin su ya kasance la yastatiru, baya tsare kansa, ai yastabri'u min al-bawl, baya kare kansa daga fitsari. Ma'ana idan yayi fitsari, fitsarin yakan taɓa tufafinsa, ko yakan yi fitsari a wurin da yake dawo masa jikinsa. Ko shi sa a cikin laduban yin kama ruwa, malamai suka ce mutum ya samu wurin da yake mai laushi, ko banda wurin da yake dutse, wurin da yake kamfa, ko wurin da yake kamfa zai kasance mai idan mutum ya za ke samun tartsatsi yana dawo masa. Allah ta'ala ya dacar da mu. Don haka mala yake cewa al-hadith, duk sanda kaga an kawo hadisi a ƙarshen sa aka ce al-hadith, ana nufin yana da raguwa, ba ga baki ɗaya aka kawo ba. Kamar yadda in aka kawo aya kaga a ƙarshe an sa al-aya, ma'ana ba a kai har ƙarshen ta ba, an dai yanko iya inda ake so a kafa ma hujja da shi. Fa'alal musalli, mala ya ce dan haka ya zama wajibi ga dukkanin masallaci an ya ta'akkada jayyidan, ya mai da kulawa da gasken gaske, ko annahu qad azala najasata, ya tabbatar ya gusar da najasa allati ala sabilaini, wacce take fita daga mafita guda biyu, ko qabala qiyamihi, kafin ya yunkura ya miƙe.
Wa kazalika yadkhulu fil istibra. Mala ya ce har wa yau za mu shigar cikin tsarkakuwa walistin zahi da kuma wato ɗigewa ta mai bawali ta fitsari, shine alistin za, tsarkakuwa shi ma alistibra ka kuɓuta ya bar mai jikinka, alistin za kuma ya kasance ka tsaftata bai taɓa tufafinka ba. An gane arabiyar ko? Alistibra ya bar jikinka shi fitsarin ko ya fice gaba kiɗe daga jikinka, alistin za kuma ya kasance mai bai taɓa tufafinka ba. Haka nan kowace kalmar za ta iya ɗauka fitarsa daga jikinka sannan kuma bai taɓa mai tufafinka ba. Allah ta'ala ya samu dace. Mala ya ce ittiqa'u rashashil bawli, mutum ya guji tartsatsin, ya guji yin fitsari a wurin da zai ke masa tartsatsi yana dawowa. An a larabcin zamani in suka ce arrashash shine ne bullet, shine bahaushe yake cewa harsashi ko? Kun fahimta? Yasa abubuwa da dama bahaushe ya ɗauke su daga nan ko? Kamar me? Duk inda ka ji na albaslu ya ce albasa. Hatta sunayen unguwanni in ka ji ya fara da al, to ai asali kalmar ta larabci ce, kamar ina alfindiki, alfunduk ne. Ba shi ya ce alfindiki ko? Kasa ba masu abubuwa su mana wahala. Allah ta'ala ya dace da mu. Mala ya ce ittiqa'u rashashil bawli almutatayir, mutum ya tsare kansa daga tartsatsi da fallatsi na fitsari, almutatayir wanda yake tashi yake dawowa jiki, ma'ana wanda idan mutum bai samu wuri mai laushi ba, in yana yi ƙarshe zai ke mai reflecting back ko yana dawa yana taɓa jikin mutum. Wa an ya takhayyara makanan layyina, mutum idan zai yi bawali ya zaɓi wurin da yake mai taushi, wurin da yake mai laushi wanda yana yi yana shigewa. La'alla wannan ita ce hikimar sa tile ko? Ina ganin kamar tile ai baya ɗan dawowa ko? Baya dawo jikin mutum ko? Santsin nan zai hana shi ya dawo. In ma ya dawo din zaka ga ba sosai ba ko? Da wata ‘yar tukunya da ake a airport ko? A ‘yar tukunya nan Allah ya kiyaye. Sai ka kai zuciya nesa zaka iya kama ruwa a wurin. Yawanci ba ruwa, kuma zaka ga ga wannan kusa da kai gub da gib gib gib, wannan kusa da kai, wannan kusa da kai, wannan kusa da kai. Akwai wata tafiya da na taɓa yi daga Lagos zuwa Delta. A motar nan ni kaɗai ne musulmi a tafiyar nan. Kan tsoro na kada a yi hatsari a haɗa ka da arna gaba ki ɗaya a ne. Allah ta ya za a tantance? Musamman lokacin an nuna min kawai in za ka tafi daga nan zuwa nan ka sa ƙananan kaya. Kaga na fito da sassafe 7 ina wata tasha da ake ce mata maza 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 ko bai ce. Aka zo aka cika ‘yan kamashi suka cika motar, ana nuna saura mutum ɗaya. Ashe ni ne mutum ɗayan na farko a ciki. A hankali mazansu da mata, wannan ya zame ya fita, wannan ya zame ya fita. A taƙaice dai motar nan bata tashi ba tun 7 sai bayan ƙarfe 11 na wannan ina zaune. Haka ma wasu su ma su zo a zauna da yaransu da ba yaran nasu ba, haka muka zo aka cakuɗa. A can an zauna a kuɗin motar ma aka cuce ni. Yanda ake karɓa sai da aka ƙara mana tunanin 1,000 ne a kai. That was 2018. Albarkacin wani soja, ba musulmi ba ne, inyamuri, ya zauna a arewa. Yana gani na yake tambaya ta daga arewa kake, na ce eh, ya iya Hausa, muka juya mana Hausa. Sai ke tambaya ta ina za ka je wuri kaza, ina receipt da aka baka, sai na nuna. Ce ai ba zai yi ba.
Wallahi soja nan ba musulmi ba shi ya sauka aka dawo min da ni 1,000 ta. Mahallin shahid da nake so na kawo, kun ga na baro gida ƙarfe 7 an kawo ni tashar nan 7. To babu wurin kama ruwa sai a tsakiyar titi zaka ga suna yi. Ba zai yi ba. Aka tun 7 ɗin nan ina matse, ina matse har aka zo aka wannan. Aka fara tafiyar nan, hasbunallahu wa duk addu'ar da na iya sai da na karanta. Kada ne ba wani a cikin mota. Ana zuwa wurin shan mai sai aka yi fakin. Ana fakin na sal ko takalma na ma cikin motar da basu. Ina shiga inda ake irin wannan akushi akushi akushin nan. Hasbunallahu. Shine lokacin na farko da na yi can, na yi can. Sai da na samu wani angle. Ni dai da ne aka rabu lafiya, na yi tsarki, na yi alwala, aka na dawo motar nan. Kai tafiya mai nisa. Allah ta'ala ya dacar da mu. Akwai lesson sosai a cikin tafiya. Mun soma tafiya wata ta miƙe, ta soma na wa'azi da Bible. Kaza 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 kaza. Da Allah ki mana shi. Bacin ku pastor din kaza kaza nace oh ashe ba iya musulmai kadai ke yi wa jagororin su haka ba. Ana ta aibanta ta ana ta ina zuwa ana sauka. To daman kafin na tafi malam Allah ya saka masa da alkhairi Sheikhana Sheikh Muhammad bin Usman tafiye-tafiyen da yake. Kafin na karasa yayi magana da wasu su sauke. Abin mamaki da muka sauka ita wannan arniyar sai ta ƙi bin ‘yan uwanta arna, mu ni musulmin ni take bi. Ni musulmin ni take bi da ta ji wurin da za mu je wuri ɗaya ne, za mu je wurin irin inda ake horar da ma'aikata. Ta ce, oh, kaga ashe ita ma tana tsoron ‘yan uwanta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka mu riƙe musuluncin mu sosan gaske. Har yanzu akwai alkhairi a cikin musulman. Allah ta'ala ya dace da mu. Ba daidai ba ne ga waɗanda suke tafiya ƙasashen su in sun je can kuma su ce za su saje da su. In ka je wani kaga irin askin da yake da sarƙa da yake sa da min, kai ba za ka ce musulmi ba ne. Allah ta'ala ya dace da mu. Yace li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd turuqil hadith as-sabiq, a wani isnadi daga cikin isnadin da hadisin ya gabata, ya ce amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin mutanen nan, fa kana la yastatiru min bawlihi, ya kasance baya suturce kansa daga fitsarinsa. Suturce nan a nan zai iya suturce kai daga fitsari, zai iya ɗauka kan cewa yana fitsari akan idanun mutane, ko zai iya ɗauka kuma yana kasancewa yana fitsari, fitsari yana dawo masa. Kowanne dai ba abu ne mai kyau ba. Qala al-hafiz Ibn Hajar, al-hafiz Ibn Hajar yake cewa kaza fi akthari riwayat, haka nan ya zo a mafi yawa daga cikin riwayoyin hadisin. Fa alal akthari, dan haka za a ɗauki ma'anar da ta zo ta cikin al-akthar al-istita, kan cewa sitirtuwa daga bawali. Allah ya ja'ala bainahu wa baina bawlihi sutura, ko cewa bai sanya tsakanin tufafinsa da kuma bawalinsa da yake bai sanya wata sitra ba ko sutura. Mun fahimta? Ya'ani abin da ake nufi la ya tahaffaz minhu, baya tsare kansa daga wannan fitsari. Fatuwa fi ruwaya, da haka sai ta dace da ruwayar la yastanzihu, baya tsarkake kansa daga fitsarin, li'annaha min at-tanazzuhi, saboda la yastanzihu fi'ilin an ciro shi ne daga at-tanazzuh, tsarkaka, wa huwa al-ibad, shine mutum ya nesanta kansa daga fitsari. Wannan magana tana cikin littafin Al-Fathul Bari na Ibn Hajar Al-Asqalani, sharhin Sahih Al-Bukhari. Lamba ta 6, muna da ragowar lokaci? Na? Na. Lamba ta 6 mala ya ce ta'ammudu salt, da gangan mutum yake mai tatse gabansa, shine asalt, tatse gaba, wannatr, da kuma girgije gaba, ko Wan nahnaha, da kuma nishi, shine nahnaha. Malai ce shi ma wannan yana daga cikin kuskure. Ai mun taso kan cewa tsarkin da ake na bawali ko idan mutum ya je bawali, to abu na farko yana gama ɗigewa to ya assault, ya tatse gabansa, annatur kuma ya mai girgije ko, sannan wannan nahnaha yake kuma mai nishi. Nishin shi zai sa wai yin abubuwa uku nan shi zai sa bawalin gabaki ɗaya gama fitowa. Mala ya ce assault, tunda kalmomin kamar suna da me sun ɓuya ko a larabci, sai ce wa huwa sahabu zakari wa ikhraju ma fi, shine tatse gaba, kun fahimta, da fitar da abin da yake cikinsa. Yace wa natru jazbu zakar, shine mutum yake jan al'aurarsa, aw qazfuhu, ko kuma yake girgije shi fi shiddatin, da ƙarfi, kun fahimta. Wa nahnaha, shi kuma nahnaha mala ya ce tardidu sautin, shine mutum yake nishi ko maimaita nishi, yawan nishi, kasi'al, kai ka ce tari yake. Asi'al shine tari, fil jawfi, amma a ciki yake yi, a ciki mutum yake, li ikhrajil bawl, saboda ya fitar da bawali, awil baraz, ko kuma dan ya fitar da bayan gida. Ba ana nufin lokacin bayan gida mutum yana haka ba, a'a, idan ya zo zai tsarki ya ce a sai ya yi haka, shine alamar komai ya fita. Aga ai an saba kan cewa tsarkin bawali sai an yi abubuwa guda nawa? Guda uku nan. Wannan yana daga cikin dalilan da yakan jawo mutum waswasi. Wanda ya saba yin haka, lokacin da ya zo bai yi ba, sai kasance me? Sai kasance me? Sai ji kamar bawalin ya dawo. Amma wanda baya yi, ya kasance al'amarinsa kawai yana tabbatarwa bawali ya gama ɗigewa sannan ya yi tsarki, shikenan, wannan ba zai gamu da irin waɗannan wasu wasu. Haka kurin ma kana tafiya sai ka ji kamar abu ya ɗugu ko? Mutum sai ya ɗan samu ya kewaya, yana zuwa zai tsarki sai ga ba komai. Sai ga ba komai. Kun fahimta? Kamar haka ne wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, idan ina sallah sai na ji kamar me abu ya fita daga jikina, kamar yayi hutu, yaya zan yi? Yace ina yawan jin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, idan ka ji haka, kakka ya ce shedan ne, ka ce da shi me kazanta, ƙarya kake. Yace amma ka faɗa a cikin zuciyarka. Mun fahimta? Yace kada ka katse sallarka har sai ka ji warin fitar abu tattare da kai ko ka ji sautin fitarsa. Kaga an sa mutum ya yi aiki da yaƙini. Mun fahimta? To ba wani zaka ga wasu suna gamuwa da waɗannan damuwa. Zaka ji mutum ya ce da zarar zai tabbatar wani ya bi waɗannan hanyoyi na uku ko ya bi wannan hanyoyi uku ya gama tsarkin, amma yana mai da wandansa sai ji kamar abu ya yi ya zubo. Har sai ka ga wani sai ta kai shi ga yana mai jiƙa wandansa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ka san babu ciwo mai wahala irin wasuwasi. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa huwa maslakun kathirun min al-musalli. Wannan ta'ada ce ko al'ada ce ta da yawa daga cikin masallata, wa ammatul muwaswisina, da gabaki ɗayan waɗanda suka kamu da ciwon waswasi zaka same su da irin fama da wannan matsalar, zaka same su suna aikata haka. Bal inna minhum, mana yake cewa akan samu daga cikin mutane ma man yaj'aluhu aslan fil istibra, wanda yake ganin hakan shine cikan tsarki. In mutum yayi haka shine yayi tsarki, idan mutum bai yi waɗannan abubuwa uku ba bai yi tsarki ba. Kaga wannan ko ai ba daidai ba ne mutum ya ce wannan shine cikan tsarki. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiya, babban malamin musulunci Shaykhul Islam Ibn Taymiya yake cewa wa yukrahu salt, an karhanta mutum yake tatse gabansa, wannan da kuma girgije gabansa, Walam yasihha al-hadithu fil amri wal mashi. Yace hadisi fa ba a samu hadisi ya inganta kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni kan cewa mutum ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba, wal mashi. Haka nan ba a samu hadisin da ya ce mutum idan ya yi bawali to kafin ya fitsari ya tashi ya tattaka, in ya tattaka shine ragowa zai fito. Ba a samu hadisi da ya umarni da haka ba. Mala ya ce wa tanahnuhu aqibal bawl bid'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa mutum ya ta nishin nan bayan ya idar da ya gama bawali, mala ya ce wannan ma bid'a ce. Wa yujzi'u al-istijmaru bil hijara. Mala ya ce ya wadatar wa mutum in ya tashi zai yi tsarki ya yi amfani da duwatsu wurin yin tsarki, walau bi wahidatin, ko da ko dutse ɗaya samu ya halatta ya tsarki da shi, fi safhataini, amma sai ya tsarki da ɓangaro da fuska biyu, ɓangarori biyu na me, na dutsen, ko fi safhataini, ya tsarkin bayan gida da shi wannan, kun fahimta, shi wannan dutsen, kun fahimta, wal hashafa, sannan kuma ya tsarkin me, fitsari da shi. A gane me ake nufi? Mutum ya yi bawali, ya yi bayan gida, to ya rasa dutsen da zai tsarki da shi, sai dutse ɗaya. To dutse kuma sai mu ɗauka yana da side na uku, side biyu, ɓangarori biyu kenan ya yi tsarkin bayan gida da su, na ukun kuma ya juya shi ya tsarkin mai bawali da shi. Mun fahimta? In ya haka ya yi. Mala ya ce bi zatil hajar, da dai dutse ɗayan da aka samu. Amin ya rab. Wa ghairi zalika, da wasu waɗannan, li umumil adillati. Mala ya ce saboda akwai hadisai da dama da suke nuni akan haka, bi jawazil istijmar, cewa ya halatta mutum zai iya tsarki da mai hoge. Musan hoge ko? Shine dai dutse da ake faɗa, ko mu ce ƙasa. Wannan magana tana cikin al-ikhtiyaratul fiqhiyya. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi yake cewa wa lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yasna'u shay'an, yana aikata ɗaya, mimma yasna'uhu mubtaluna bil waswasi min as-salti wan natri adh-dhakri wan nahnahati wa qafzi wa masaki al-habli wa tulu'i ad-daraja wa hashwi al-qutni fil nakhs al-ihlil. Ana yake cewa Annabi sallallahu bai kasance yana aikata ɗaya daga cikin abubuwan da masu bawali waɗanda suka kamu da cutar waswasi, Allah ka tsare mu daga ciwon waswasi, suke aikatawa. Sai lissafo abubuwan, ya ce minas salt, na daga tatse gaba, wan natri zakari, da girgije gaba, wan nahnahati, da kuma nishi, wal qafzi, da kuma me al qafz shine kamar mutum ya kai damƙa ga abu, ma'ana zaburar da mutum zai shi zai sa ragowar fitsarin da yake ya fita, wa masakil habli, da kuma a ce mutum ya kama igiya, ko ya kama igiya ya miƙe, in ka kama igiya ka miƙe zai kasance mai ragowar fitsarin zai fito, ko wa tulu'i daraja, sannan kan cewa inda wani gidan bene ka miƙe ka hango shi, ko kai ɗage ka hango shi, wai wannan duk yana cikin dalilin da zai sami bawali ya fito. Wa hashwil qutni fi naqsil ihli, da kuma sanya auduga a ƙofar mafitsara, ko makhrajul bawl, wa sabbul ma'i fihi, wa sabbil ma'i fihi, da kuma fara ruwa a gaba, mutum ya sa ruwa a gabansa, ko abinda ake nufi ya sa ruwa a gabansa, ma'ana ya jika wandansa. Mala ya ce ba a samu hadisi kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikata ɗaya daga cikin wannan ba. Mala ya ce wata faqadahul, menene wata faqaduhul fainatu ba'da al-faina, ay fatratun ba'da ukhra, wa tafaqaduhu, ma'ana da bibiyar fitsari, Fainatu ba'da alfaina, lokaci bayan lokaci. Abinda kamar watakila wasu suke, idan ya gama fitsarin sai kasance yayi fitsarin ya fito, idan ya ɗigo sai ya bashi lokaci, bai ƙara gani ya ƙara ɗigowa ba, sai ya ƙara jinkiri zuwa wani lokacin, ya ƙara jiran mai ɗigowarsa. Kaga wannan shi ma zai jawo masa ne dalilin ɓata lokaci. Ko kaga ya daina zuwa, ko ya daina zuwa, to baka da buƙatar ka zauna ka ce kana jira, shine tafaqqud ko tafaqquduhu, kana jiran sauraron fitsarin, alfaina ba da alfaina, lokaci bayan lokaci, ma'ana ya zo ya ƙara ai fatratan ba da ukhra. Wannan lokacin kana zuwa jiran ya zubo, idan ya zubo ka ƙara jiran wani lokacin domin ya ƙara zubowa, ko wa nahwi zalika. Mala ya ce da makamantan wannan, min bida'i ahli waswas, na daga cikin bid'o'i da wanda suka kamu da ciwon waswasi su suke aikata haka. Wannan magana tana cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, littafin Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alaihi. Ina ga sai mu tsaya a nan, ko lokaci yayi ko? Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi al-bawli fil mustaham, yin fitsari a cikin ruwan da ake kurmi, ko mun san kurma ko ruwan da ake wanka, wal ma'ir rakid, da kuma ruwan da yake tsaye. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdi wa rasuli Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rab.